ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله عز وجل أن يعيذنا وإياكم من النار. اللهم اجعل هذا رمضان لنا رمضان عتق من النار. اللهم تقبل منا فيه الصيام والقيام والصدقة والصلة وتلاوة القرآن وجميع ما يرضي ربنا الرحمن. إن هو سيمتي الحمد لله، kuma ƙara cewa alhamdulillah, sannan kuma alhamdulillah. Mun yi ta addu'a muna Allahumma ballighna Ramadan. To gashi Allah ya kama Ramadan. Allah mun gode maka. Allah ka azurta mu lafiya da kuzari da aminci da karsashi, ka yassare mana ibada kuma ka karɓa mana ita. Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ce, ni ba ƙaramin farin ciki nake ji ba cewa Allah ya ƙaddare zan halarci wannan Ramadan. To ina roƙon Allah yadda ya gwada mana farkon sa lafiya, ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Wannan Ramadan shine na 1445 da kalandar hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, babban birni mai haske. Yau muna 1 ga Ramadan, kuma wanda shine 11 ga watan Maris shekara ta 2024. Babu shakka wannan shekara ta zo da ƙalubale mai ɗimbin yawa ga al'ummar Najeriya. A irin wannan watan ne bara muka yi zaɓe. Muna ɗarɗar, muna fargaba mai za mu zaɓa. Daga cikin abin da turakun 'yan siyasa suka aza mana. Domin mu 'yan Najeriya ba mu aka ba mu zaɓin ku zaɓi shugaban ƙasa ba. 'Yan siyasa suka taru suka aje mutane biyu, ɗaya daga kudu ɗaya daga arewa. Wannan ɗan arewa aka haɗa shi da wani ɗan kudu, wannan ɗan kudu aka haɗa shi da wani ɗan arewa. Nan musulmi bayarbe da musulmi barbare, nan musulmi bahillace da wanda ba musulmi ba inyamuri. Sai aka bar mu muna ta rikici tsakaninmu. Wannan ya ce ni dai musulmi da musulmi zan zaɓa, wannan ya ce a'a wannan musulmin ya fi ma'ana ko an haɗa shi da kafir. Muka yi ta rigima har wasu su kafirta wasu. Duk dai muradi wa zai riƙa sitarin Najeriya ya fidda mu daga halin da Baba Mai Gaskiya ya samu a cikin shekara 8. Domin rabu da Baba Mai Gaskiya yau kusan shekara guda kenan, daga ƙarshen Mai har zuwa yau inda muke cikin March, wata 10 mun rabu da mai gaskiya, kuma gaskiyar da muke nema har yanzu bata samu ba. Tashin hankali raguwa ya ko ƙaruwa? Fatara da talauci raguwa suka yi ko ƙaruwa? Aminci da zaman lafiya raguwa suka yi ko ƙaruwa? Arewa gaba ta ci ko baya? An samu ci gaba ilimi, an samu ci gaba tattalin arziki, an samu ci gaba a sha'anin noma. To ga lokacin da za mu mai dan ma Ubangiji al'amari, shine watan Ramadan. Zaka ina roƙon al'ummar musulmi kada mu yi sakaci da wannan wata wajen addu'a. Dukkan sa Ramadan lokacin addu'a ne, tun ma ba lokacin sahur ba, lokacin buɗin baki, lokacin tarawihi, lokacin sallolin farilla, lokacin komawa ga Allah, da lokacin da zafi ya tsananta, yunwa Ta takura ma ɗan adam, ya san cewa ba mai hana shi cin abinci sai tsoron Allah da ke cikin zuciyarsa. To babu lokacin da zaka roƙi Allah ya fidda kai daga matsuwa da matsatsi kamar irin wannan lokaci. Saboda haka al'ummar musulmi, ga watan mu ya zo, Allah muna gode ma, Allah muna roƙon ka yassare muna ibada, ka karɓa muna ita, kuma addu'o'in da za mu yi a cikin wannan wata Allah ka karɓa muna. Wayanda suke shirin zuwa umra suna da wata dama wadda mazauna ba su da ita, shine ta zuwa wurare masu tsarki da albarka, waɗanda addu'a ta fi alkadari a cikinsu. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma idza ijtunibat al-kaba'ir. Da umra zuwa umra suna kankare zunuban da aka yi. Don haka ana son musulmi ya yawaita umra matuƙar yana da hali. Umra babi ne mai zaman kansa, kar ka haɗa min shi da wani babi na ciyarwa ko na sallar dare ko na sadaka ko na itikafi, ko wace ibada zaman kanta take, kuma Allah ya san da wannan ya ce ai wannan. Don haka duk wanda kake da iko ka je ka yi abin da ake so, wanda duk kai ka yi ta da ikhlasi. Allah ya karɓa muna baki ɗaya. Shekarar bara mun kwana a sura ta 95 a tsakiyar juz'i na 28, wato suratul Taghabun. Don haka bi iznillahi ta'ala a wannan shekara in muna da rai da lafiya za mu kutsa ƙarshen wannan juz'i inda za mu yi suratul Talaq. Bayanta sai wace sura kuma? Sai suratul Tahrim, madalla, ita ke bi mata. Sai mu shiga juz'in Mulk, tabarakallazi bi yadihil mulk. Da dukkan alamu a cikin wannan juz'i za mu kwana. In Allah ya sa muna da rai da lafiya baɗi sai mu yi sauka. Wannan tafsiri shine na shekara ta 17 a wannan masallaci mai albarka, shine kuma na 31 daga sadda muka fara tafsiri da ni da ƙanina Mallam Abubakar Gani. Allah ya ƙara masa lafiya, ya gafarta ma iyayena da nashi da naku da na duk wanda ya ce amin. Sura da za mu karanta a yau sura ce 'yan Madina, don haka za mu yi tsammanin hukunce-hukuncen rayuwa na yau da kullum. Haka ma sura da take bayan ta ita ce suratul Tahrim. To daga nan za mu shiga juz'in tabarakallazi biyadihi mulk, wanda ya nuna mun fara gangara zuwa ƙarshen tafsiri. Allah ya nuna mana kammala shi, kuma ya sa muna da rabon sake ɗauko shi zuwa ƙarshe. Allah ka sa abin da muke karantawa ya zan wanda za mu fahimce shi fahimta mai kyau. Allah ka sa mu yi aiki da abin da muka fahimta na ƙwarai na daidai a cikin Alƙur'ani. Akramakallah, suratul Talaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. يا أيها النبي، يا كي وانا النبي من البركة wannan kira ya zo da yawa cikin Qur'ani. Saɓani irin su ya Dawudu inna ja'alnaka fil ardi khalifa. Ya me nace ne? Oh, haka to. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
Yaro Allah ramma ne yayi daidai. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا يا زكريا إنا نبشرك ده sauransu. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Ke duk da inda za a fuskance shi da wa'azi, abin da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atit. Ko ina ya ayyuhan nabiyyu? Sai wani wuri Allah ya ce ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. To in ka je ya ayyuhan nabiyyu, ɗayan uku ne: ko dai khitab ne, magana ce wadda shi kansa annabi ake nufi, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ta'ala ya ce masa wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan annabi kadai ake magana da shi, ko kuma ana nufin da annabi da sauran muminai, kamar da Allah ta'ala ce fa aqim wajhaka lid-din, wajhaka lid-din hanifan, sai Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Sai ce munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu. Kaga da mu da annabi gaba ɗaya kenan. Da akwai inda zaka ji kamar da annabin ake, amma zaka gane al'ummar gaba ɗaya tana ciki, kamar inda za mu tasamma bayan wannan sura: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Sallati qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Kaga da mu da shi kenan. To mu dawo masuran mu. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Anan me ake nufi? Annabi shi kadai ko annabi da al'umma? Annabi da al'umma. Saboda haka mafi yawan khitab in an yi ma annabi magana, to ana nufin da shi da mu duka. Ƙalilan wurare ne inda shi kadai ake nufi. To akwai wurin da shi kuma baya ma ciki, amma shi aka kira saboda shi ne mai gidanmu. Kaga yanzu 'yan boko in ana babban taro, shugaban ƙasa ya zo, to shi baƙo mai jawabi kullum zaka je na Mr. President ko chairman sa, ba shi yake nufi, duk al'ummar da yake magana da su yake nufi, amma saboda girmama sai a mai da magana gare shi. To Qur'ani yana irin wannan: imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ko da wannan aya ta sauka, annabi yana da uwa ko uba a raye? Kaga ba da shi ake ba, amma kuma shi ake magana yanzu. Saboda mi? Saboda shi ne mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji mun gode da wannan karrama mu, a yi magana da mai gidanmu a lokacin da mu ake son magana da mu. To da haka nan da Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ce idza tallaqtumun nisaa, ya kai wannan annabi mai tarin daraja, mai yawan albarka, idza tallaqtumun nisa, idan kuka saki matanku na aure, fa talliquhunna li'iddatihinna, to ku bi doka wajen saki, kar ku yi saki yadda kuka ga dama, kar ku shaci fushi kawai ku sake su. A'a, ku sake su a lokacin da suke fuskantar iddarsu. To a nan kenan hukuncin da mu na manzo Allah yake nufi, ko ko manzo Allah shi kadai, ko ko mu kadai ba da manzo Allah ba? Me za ku ce? Eh? Kuna fargaba ko? Zali, mu da shi me dalili? Sake ma shi ma yana yi ko? Ma dalla kai hikima. Yace saboda shi ma ya halarta ya saki. Shi yasa da Allah ta'ala ya sa mai waiji game da aure, bayan ya ce mishi ya ba shi izini yayi ta yi, shi bai da geji, sai aka zo matan suka yi laifi.
Manzo Allah ya fusata da su, sai Allah ya shigar masa. Yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Sai suka ce ya manzo Allah, ya za a yi mu zaɓi wani ba kai ba? Sai Allah ya ce to la yahillu laka an-nisa'u min ba'du. Tace wala an tabaddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Da ka ce to daga yau kar ka ƙara aure. Su kuma yanzu sun yarda da Ubangiji bayan sun fusatar da kai, yanzu sun nuna suna ƙaunar ka, ba su da wani wato tamfalinka. To yanzu kuma Allah ya yarda da su kuma ya hana a ƙare musu kishiya. Allah ce kun ba wai ana nufin adadin ba, ko wata ka saki baka auren wata. Ashe kenan ya halatta manzo Allah ya saki ko bai halatta ba? To manzo Allah ya taba saki. Saura suna fargaba, guda ya ce eh, ina hujja? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Cewa ya saki Hafsa kuma Allah ya ce mai ya mai da ita. Ruwayan Ibn Majah ko? Amma bai ta kai ƙarfin ruwayar wannan matar wadda tun ranar shigo da ita ƙauyenci ya mata matsala ba. Kun san idan ƙauyenci yawa kunya sai ta wuce haddinta. Kuma daidai ne mace ta zama mai kunya, musamman ranar da aka kawo ta gidan miji ko? To saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya kusance ta, sai ta ce mishi a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da gare ka, kamar abin da take gaya wanda ba auren ta yi ba. Sai ce laqad uzti bi mu'adhin ilhaqi bi ahliki, kin nemi tsari da mai tsaro da mai tsarewa, don haka ki je gidan iyayenki. Yasa malamai musamman na malikiya suka ce tafi gidanku in akwai niyya saki ne. Tafi gidanku, don ce mata ilhaqi bi ahliki, tafi inda iyalanki, tafi gidanku, kuma saki yake nufi. Amma in babu niyya tafi gidanku ba saki ba ne. Saboda me? Saboda nan gaba kaɗan za mu ji Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, ko kun yi saki kar su tafi gida, kar ku kore su. Ba shi in ka kore ta kenan bai nuna saki ba ne, tunda ku ka sake ta ya kamata ta zauna. Sai Allah ta'ala ce fa talliquna li'iddatihinna, idan kun saki mata ku sake su li'iddatihinna, ay li ajli iddatihinna wa fi qubul iddatihinna, a daidai sadda suke fuskantar idda. Mace da me take idda? Da tsarki. Haka Imam Malik ya ce, haka Imam Shafi ya ce, haka jumhurin malamai suka ce idda tana tabbata ne da tsarki, ba da zuwan jini ba, da ɗaukewarsa. Saboda haka kenan kar ku saki mace sai lokacin da ta yi jini ta yi tsarki, kuma wannan tsarkin ba ku sadu da su a cikinsa ba, saboda wannan alama ce ta wofintar ciki, babu alamun ciki. Inda za ka sake ta a lokacin da take jini, to baka cika wannan sharaɗi ba, kuma ka yi laifi, ka yi bid'a. Inda za ka sake ta bayan ta yi tsarki amma kuma ka sadu da ita saduwar aure, har wa yau kuma ka saba ma Allah, kuma ka yi bid'a. To a irin nan ne Abdullahi ɗan Umar ya yi sakin da ba a sa hannu ga cigabansa ba. Wannan shi ne mafi inganci dangane da dalilin saukar wannan aya. Cewa Abdullahi ɗan Umar ya saki matarsa alhalin tana jini, tana haila. Sai babansa ya zo ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar dai ta kai ƙara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce murhu falyuraji'ha hatta tahida fatathur, thumma tahida thumma tathur, thumma in sha'a falyumsik aw yutalliq. Shi yasa wannan hadisi jigo ne a babin saki, jigo ne a babin haila. Manzala ce ka ce mashi ya dawo da ita, murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya dawo da ita, ya nuna sakin ya tabbata.
Kullum mata suna tambaya, wai shin idan aka saki mace a lokacin da take jini, sakin yayi? Yayi, amma an yi bid'a wadda an ce a yi reverse, ka dawo da ita, ta dawo cikin huruminka, ka bar ta ta yi jini, ta yi tsarki, ta sake jini, ta yi tsarki. Kafin ta yi na uku ta yi tsarki, sai ka yanke shawara. Yanzu kana da sauran igiya biyu, in kana so ka koma saki, in kana so ka ci gaba da riƙewa. To don haka zance mafi ƙarfi wanda Imamu Malik da jumhurin malamai suke a kai shine cewa da tsarki ne mace take wato ƙirga al'adarta. Wata za ta ce, to gafarta mala, ai bai da wani bambanci, kwana 5 ne ko 6. Sai in ce yana da bambanci, kun bambanci mai yawa. Yau ba muna 1 ga Ramadan ba? To a ce yau jini ya zo mata, sai namiji ya sake ta. Kenan in tana kwana 5, sai 5 ga Ramadan in ta yi tsarki, sannan za ta ƙirga na farko. To amma ta yi tsarkinta jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce, ko babu saduwa, yau ya sake ta, to ta yi tsarki na farko kenan. Tan da mun tana da abinta. Kun fahimta? Don haka Ramadan na karewa za ta yi tsarki na biyu, Shawwal na karewa wanda za ta yi. Kaga cikin wata 2 za ta gama idda. Amma in ya sake ta bayan ya sadu da ita, to labudda kaga sai ta jira ƙarshen wata, kamar ya sake ta yau 1 ga Ramadan, kuma ga shi daman ta riga ta ya sadu da ita, to kaga sai ƙarshen Ramadan da ya tsarki na ɗaya, ƙarshen Shawwal ta yi na biyu, sai ƙarshen Zulƙida. Akwai bambancin wata guda. To kenan masu cewa a ƙirga da jini lokacinsu ya fi me? Ya fi tsawo. Masu cewa a ƙirga da tsarki lokacinsu ya fi gajarci kuma ya fi daidai da shari'a. To tunda Allah ta'ala ya ce fatalliquna li'iddatihinna, kenan idda da tsarki ne, tunda tsarki yake nufi a nan ko jini yake nufi. Da Allah ya ce fatalliquna li'iddatihinna, yana nufin ku sake su suna jini, ku sake su bayan me? Bayan sun yi tsarki. Sai Allah ya ce wa ahsul idda, ku kirge idda saboda muhimmancinta. Don haka lissafi ake yi, nawa ga wata ne take tsarki, nawa ga wata jini yake zo mata, a kirge. Kuma dalilin kirgewa shine don a kiyaye dokokin Allah, sannan a kiyaye haƙƙin miji. Kar ta zo bata gama idda ba ta aure wani. A kiyaye haƙƙin matar, kar sai ta gama idda ya ce ya dawo da ita, ya takura mata alhanin lokacin ta ya riga ya ƙare, tana da ‘yanci. Ko in ma har ta yadda sai an sake ba ta sadakin sake ɗaura aure. Sai Allah ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah nan da shine Ubangijinku ga dukkan al'amuranku. Don haka lamarin saki babban abu ne, tunda har Allah ya ce in za a saki a ji tsoronsa. Saboda me? Saboda aure igiyar Allah ce. Manzo Allah a huɗu basa ta hajjin bankwana yana cewa ku ina tsoratar da ku Allah game da mata, ina muku kashe da shiga haƙƙinsu, ya ce domin kun karɓe su da amanar Allah, kun halastar da farjujjukansu da igiyar Allah da alƙawarin Allah. Saboda haka mace amanar Allah ce a gurin maza, a hannun maza. In ka keta haƙƙinta to da Allah kake faɗa. Haka Allah ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah nan da shine Ubangijinku. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidajensu. Da tuni ban san wani tsari ko wani addini wanda ya daraja mace irin addinin musulunci. Addini bai hana a sake ta ba, saboda akwai lokacin da ita kanta ta fi son sakin. Akwai sadda ma yake ta ba da wani abu ta fanshi kanta don ta zauna lafiya, saboda sake ya fi zama maslaha gare ta. Amma kuma a sakin ma sai da ya ce a sake ta a lokacin da sakin bai zama mata illa. Idan an sake sai ce a barta a gidanta, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kamar da ya ce mata manzo Allah wazkurna ma yutla fi buyutikunna, kuma ya ce musu waqarna fi buyutikunna. Zaka gida nata ne, Da haƙƙin mallakar zama, ba mallakar iko ba. Kamar ɗan haya a cikin gidansa, za ka ce wannan gidan mallam Mamman ne, alhalin haya yake yi. Wani ce wallahi ba nashi ba ne. Ya ce kai arwawa, nashi ne, shi ke biyan hayarsa. Amma da shi da asalin mai gidan, wa mai gida? Amma mai gidan na da dama ya zo ya kwana cikin yanzu? Shi ma in yana so sai ya ba da notice, ila ma sai ya mai da wasu kuɗi, in ba ci sa'a ba sai ya je ga hukumar da ke kula da haƙƙin yan haya. To saboda haka a lokacin da mutum yake cikin gida na haya ko ma na aro ko na hubusi, ana iya cewa gidansa ne. Haka lokacin da mace take cikin igiyar aure, gidan da mijinta ya zauna da ita gidan nata ne, tun daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce ya gaya masu wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen. Haka har lokacin da ka sake ta, gida nata ne, ɗakuna nata ne, kayan ɗaki ma nata ne. Idan ta gama idda sai ta fita. Wace ce wadda ba ta da haƙƙin zama cikin gida? Ita ce wadda aka yi masaki na ƙarshe, ko? Saboda Abu Hafs, Abu Amr ibn Hafs ya je jihadi tare da Sayyidina Ali a ƙasar Yaman, ko kuma ya je karɓo fai'i da zakka tare da Sayyidina Ali. Yana can sai ya aiko saki wa matarsa. Shi yasa wato sha'anin namiji ban tsoro gare shi. Yana Madina, ba sa abin da ya shiga tsakaninsu ba. Babu wasiƙa, babu tarho, babu social media, ba wanda ya kawo mai labarinta. Yana Yaman kan yanke hukunci, ya rubuta wasiƙa wasu masu dawowa fatauci, sai ce an je a kai ma wance ya sake ta, kuma shine saki na ƙarshe. Sai ta je wurin yaya ɗan uwansa, ta ce to a bani abincin da zan ci, kuma a bar ni in zaura gida na yin idda. Suka ce wallahi baki da ko guda. Ta yafa zanin ta, ta je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mata la sukna laki wala nafaqa, baki da abinci, baki da wurin kwana, tafi gidanku kawai. Saboda ka ayyuma mace saki na ƙarshe babu. To me yasa sakin da ana dawa kace a zauna? Saboda dan mahar ko aikin shedan zai felin. Daman ita ta yi masa laifi ko? To ana cikin wannan lokaci sai ta yi nadama ta tuba, sai ya yi mai kuma sai ya haƙura. Ko kuma ya hau hushin zuciya ne, yanzu kuma sai ya huce, sai ya yi mai, sai ya dawo da ita. To wanda ya saki na uku akwai sauran dawowa? Don haka ba ciyarwa ba wurin zama sai fa idan tana da ciki. To saboda haƙƙin cikin nan, wannan kuma dole ne ya bata abinci, ya bata wurin zama har lokacin da ta haihu. Sannan in ta haihu, hukunce hukuncen da na suratul baqara su zo. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn, da nan ma gaba za mu ji fa in ta'asartum fa saturdu lahu ukhra. In ta haihu sai a zo a yi jinga. To nawa nawa zaki shayan min da shi? Tace kullum 5,000. Yace wallahi yayi yawa. Tace a'a sai haka. Da safe in bashi nono 1,000, dandan zuwa rana 2,000, zuwa shiga bacci 2,000. Kaga ma na ɗauke maka bayan an shiga bacci don yakan iya farkowa. Don aka lissafa 5,000 kullum ya zama naira 500,000 ga wata. Sai ce haba wanci, duk albashi na 300,000 ne, in na baki rabi to iya da rayuwata. Ita ce to na maka sauƙi, ka ba da 120. To kaya kaya in dai aka faɗo ga abin da sun amince sai ya ci gaba ta shayar da shi. In ƙarshe ta ce kai wallahi ban iyawa, ɗauki ɗanka. Al-Imam Ibn Ashur ya ce a nan abin da ɗaya wajibi ta ba shi nonon farko, ya sha wannan nonon wanda bai ma zama nono ba, ruwa ruwa. Wannan nonon yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. To amma magabata sun kasance suna saunarsa idan mace ta zama ta kirki ba, saboda an ce daga gare shi ake samun kaso 70 na halaye. Shi yasa za ga ɗan adam da yawa yakan ɗauko sifofin mahaifiyarsa, musamman kuma in ɗiya mace ce. Mahaifina ya bani labarin wani dattijo malami da ya aure da ɗiyarsa ga almajirinsa.
Almajirin ba a garin yake ba, ya ɗauke ta suka tafi. Shekara guda sai gashi ya dawo, da kallon fuskarsa malami ya gane abin da ake ciki. Ya ce karka ce komai, ka yi haƙuri, insha Allah za matsalar ka za ta magance. To gafarta malam. Ya tafi shekara ta biyu ya dawo. Malam da kallon sa ya ce ko yanzu baka ƙara haƙuri, insha Allah ana kusa. Ya sake tafiya, baɗi ya dawo, yana zuwa sai ce ai an kai ƙarshe. Daman an haife ta na yi tafiya. Da ina nan da na hana ta shan nonon mahaifiyarta saboda masifarta. Ya ce to kwana 3 tana sha da ita nono kafin yanzu. Ina zuwa ni cire ta, don haka wallahi ta gama wannan matsala. In ka koma yanzu za ka same ta kamar ba ita ce ba. To don haka wallahi ku san irin uwayen da kuke auro ma 'ya'yanku. Wasu musibbun da 'ya'yanku ke shiga ku kuka jawo su tun ba a gansu ba. Kawai ka shiga TikTok ka ganta tana tsalle-tsalle, tana bayyana abin da baka saba gani ba, shikenan sai ka ɗauka biyan buƙatar ka ya samu. Za ka tozarta generations ɗin da bayan daga ɗiya har jikoki. Allah ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidajensu, wala yakhrujna, su ma kada su fita. Don haka al'adar Bahaushe cewa tafi gidanku, na sake ki, wallahi baki kwana gidana, al'ada ce ta jahiliya. Bayan zuwan musulunci ya kamata mumini mai imani ya ɗaga kansa daga wannan. Ko kuma namiji ya saki mace, ga takardaki, wallahi ina kun gidanka shegiya nake, inda ke tafi kike shegiya, don sannan ki saba mu umarnin Allah. Sai ki ce to alhamdulillah, na gode ma Allah da samun yanci. To yanzu sai ka koma gefenka, don nan ɓangare na ne. Ki masa yanga yadda kike so. In kika tashi karɓo na cefa ne, sai ki shige ƙuryar ɗaki, kin yi wanka, kin gyara, kin fesa turare, kin yi diko da huni, ki shafa ƴar gira da jambaki, ki fesa turare, ki tashi yadda kin san hankalinsa zai tashi. Sai ki zo kina tafiya 60 70, sannan ki ce kuɗin cefa ne zan karɓa. Ki wani watsi da fuska a baki na cefa ne don dole. Za ki ga yaro suna. To da ya fara saukowa sai ya zo ne misala ki ce ni ba ruwana, ni da takarda ta hannu ba, ni in baka sani ba ma takardar nan fa na scanning na turan babana, kuma karki kai ba kowa takardar nan, ki ɓoye ta sai an zo ƙarshe. Saboda in an shirya za ku gyara, za ku manta, iyayenku ba za su manta ba. To don haka Allah ya ce kar ka fishe ta, ita kuma ce kada ki fita, wala ya kharujna, su ma kada su fita. Sai Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa in suka zo da alfasha bayyananna. Menene alfasha bayyananna? Ya sake ta sai ta to shikenan, sai ta gayyato abokanta da suke karatu a jami'a ko abokan aikin ta maza, kullum sai ya gan su a falo. Ina ruwanka, ni ba matarka bace yanzu. A wannan fahisha ce mu bayyana. Ko kuma ta rinka fita zuwa wurare masu raiba, wurare masu riba. Abin da ke ce riba da larabci shine shakka, wurare na shakkun duk kai mutum can. Sai ta cashe ta sa wani ɗan gyale just to cover, ta je mall tana abin nan. To ai da hijabi kike sa, ta ce yanzu ba mata aure nake ba. To idan ta zo da irin wannan ka bai da ta gidan ubanta ya riƙe ta. Shine la yati na bi fahishatin mubayyana. Ko kuma ta tsiri fada da ƴan uwanka, tunda ka sake ta, ta riƙa cin mutuncin mahaifiyarka da ƙanninka da danginka. In an yi baƙi ta fito falo na garka tana gaya maka maganganu. To idan ta yi wannan, ka gaya mahaifinta da Allah to a zo a ɗauki wancan, saboda dai zaman nan da ya za akwai cutarwa a ciki. Wannan shine illa an yatina bi fahishatin mubina. Amma Qatada sai ce a'a, alfahishatu hiya nushuz. Idan kinka ta yi, ta ki baka haɗin kai, ka bi hanyoyin da ake bi, ka ladabtas, ka kwaɗaitas, kai lobeyin, yangar ta ƙi ƙarewa, ka faɗa ma iyaye suka sa baki, duk da haka bata baka haɗin kai ba. To irin wannan in ka sake ta, ce ta tafi gidansu, saboda kar ta zauna kuma yaro na gani. To samari sai ku isuwa.
Ibn Abbas radiyallahu anhu yana da wata fassara ga wannan aya. Sai ce a'a, ai daman illa an ya'ti da bi fahishatin ba na la tukhrijuhunna ba ne, na wala yakhrujna ne. Wai habaici ne ko arashi ne Allah yake musu. Wala yakhrujna illa an ya'ti da bi fahishatin mubayyana. Kada su fita inda ba alfasha suke son zuwa yi ba. Me zai fidda ke da gidan mijinki kina wadda aka saki bata gama idda ba in ba alfasha kike son zuwa yi ba? Kaga wato ana so su ji kunya su zauna gidan mazaje. Duk dan me Allah ta'ala ya haka? Saboda ba son mutuwar aure yake yi ba. Ana son duk yadda za a sulhunta a kuma daidaita. Salace wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsah. Duk wanda ya tsallake iyakokin Allah to fa ya zalunci kansa. Saboda haka jama'a kada mu riƙa wasa da sha'anin aure. Maganar aure ne fa a nan, amma Allah ta'ala ce tilka hududullah, iyakokin Allah ne. Wa bai ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya tsallake iyakokin Allah to fa ya zalunci kansa. Sai Allah ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Baka sani ba don baka san abin da aka gobe ba. Wataƙila Allah ya farar da wani al'amari bayan wannan. Shine ka dawo kana tsananin sonta, ko ta dawo tana tsananin nadama akan abin da ta yi. To idan tana gidansu dawo wata zai iya zama wahala. Domin yanzu matsalar ta zama ba ta ta kaɗai har da iyaye. Ka fusata ta, ka fusata ubanta. Musamman in ya kasance a cikin sakin kayi ta'addanci, ka haɗa da zaginta, ka ce ɗiyan matsiyaci. Kuma ta je ta gama ubanta, ubanta ce ni ne matsiyaci, yanzu ni Garba zai ce matsiyaci, to wallahi yana shirin gane kurinsa. To kaga in tana gida ba wanda ya sani, lokacin da ka dawo da ita faɗa mata kawai za ka yi. In fact, wani lokaci ma ba sai ka faɗa mata ba. Sai mata kawai kake je ki ɗauko min kaza a turaka. In ta je kawai sai ka sa makulli ka kulle, sai ka sa blue light. Yawwa! Daga nan daɗa sai a ci gaba da sha'ani. Wai na birni ya cuci ba ƙauye. Yan uwa, mu dibi yadda Allah ta'ala ke dibin maslaha. Kai ne fa kake zaune tare da iyalinka sai ka zo ka sake ta, amma kuma Ubangiji yana ta sa maka dokokin da za su taimake ka don me? Don ka zauna lafiya, don ka ji daɗin rayuwar aure, don kada ka yi da na sani. So nawa ne namiji ya kori matarsa da zagi da cin mutunci da kora, amma daga baya ya dawo yana lobe. Na san wanda ana gobe za a ɗaura auren matar da ya saki, ya dawo ya tare ƙofar gidansu awarsa 4 yana kuka a cikin mota. Na rantsa da Allah wannan abin ya faru ba da daɗewa ba. Kuma ya zo yana son duk yadda za a shiga a hana wancan auren, kuma auren ya riga ya tabbata. Ko da na kira matar ta ce malam ina wurin kitso da lalle ba, gobe ne za a ɗaura aure, duk komai ya kankama. Mutumin nan na yi na yi da shi yau wata kaza ya haƙura ya ƙiya. Ina jin ta cika shekara gida, amma sai yanzu bayan ya ga na samu miji, sai iyaye nawa za su karɓi wannan? Na buga ma babanta haka dai shiga nan fita nan, na fahimci ba abu ne da zai gyaru ba. Ni kuma abin da ya sa na sa baki, kuma ni ina sa baki ga irin wannan saboda lokaci akwai 'ya'ya, akwai ban tausayi, akwai ban tausayi. To amma duk galibi rashin bin dokar Allah shi ke sa mu da na sani. Da ya sake ta da ya bari ta yi watan nan na 2 zuwa 3 cikin gidansa, in tana son a gyara za a gyara, amma da ta koma gidansu tana son gyaran ba zai yi ba. Wata mata ba da haɗin kai tana son gyaran, ubanta bai yarda ba. Sai za balagna ajalahunna.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Allah ce to fa idza balagna ajalahunna, idan sun kusa kammala iddar su. Kaga nan bai dacewa mu ce idan sun gama idda. Fa amsikuhunna, ku riƙe su. In ta gama idda yana iya riƙe ta? Sai koma gidansu kuma. Saboda haka ana nufin idza ashrafna ala bulughi ajalihinna, in sun kusa gama iddar su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan kun tashi zuwa sallah, in sai na taso zuwa sallah zan hau sahu sannan zan je alwala? Ai idan kun kusa tashi zuwa sallah to ku je ku yi alwala. Fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'ruf aw fariquhunna bima'ruf. Idan sun kusa kammala iddar su to ku riƙe su tsakani da Allah ko ku sake su bisa ga kyautatawa, ko ku rabu da su bisa ga kyautatawa. Kaga nan Allah ya ce ma'ruf, na Allah ya ce ma'ruf. Ma'ruf shine abin da aka sani aka yarda da shi kuma ana yaba masa. Don haka in ta kusa cika idda to ka riƙe ta tsakani da Allah, ma'ana ba don ka cuce ta ba. Akwai wanda sai ta kusa gama idda sai ce ya dawo da auren, sai ya fita batunta, sai ta koma wata sabuwar idda an zo ƙarshe sai ce ya koma kamawa. To ba a wasa da dokokin Allah. Don haka in za ka riƙa ta, ka riƙa tsakanin da Allah, ko kuma ya ce barta, wallahi ban gama gasa ta ba, bari in dawo da ita. Ya dawo da ita ya hana ta haƙƙin kwana ko haƙƙin abinci, ko ya riƙa wulaƙanta ta, ko ya rinƙa dukanta da zaginta. To in ka san haka za ka yi, fariquhunna bi ma'ruf, ku rabu da su bisa ga kyautatawa. A suratul baqara Allah ta'ala ya ce ma walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf, sai ce haqqan alal muttaqin. Waɗanda aka saki in sun gama idda suna da jin daɗi gwargwadon iko, da mai iya bata 20,000, da mai iya bata miliyan 20, da mai iya bata gida da mota, kowa ya yi gwargwadon ikonsa. Sai Allah ce haqqan alal muhsinin, tilas ne alhaƙin alal muhsinin ko al muttaqin mal habib. A wannan ayar ne walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin ne ko masu tsoron Allah kan wannan ai wajibi ne gare su. Don haka akwai ƙasashen da suka yi doka in an yi saki sai kotu ta ga abin da aka bayar na jin daɗi, kuma za ta iyakance shi gwargwadon ikonka. Ba zai yi mai babban kamfani wanda income ɗinsa a duk yini ya kai miliyan 2 ba a ce abin da zai bayar ya daidai da mai albashi ƙarshen wata yana sa 120,000, za su zama ɗaya ba. Za ka kotu za ta ce to me za ka bata? Don yanzu ka raba ta da gidan ni'ima ne, ka raba ta da gidan jin daɗi, sannan ka mai da ita saka han, alhalin sabuwa ka ɗauko ta kai ka kece leda, yanzu kuma saka han ce, ko kalle ta zai ga taɓa jiki ce, ba ta da irin wannan daraja. Duk da yake Abdullahi ɗan Fodiyo Allah ji kansa ya ce li kulli saqitin laqit, komi an kai akwai mai tsinta. Wani sadda ka guje ta nan sannan zai ji duk duniya ba mace sai ita, kuma ya rungume ta da kyautatawa. Amma duk da haka ai kaga dole za ta yi zaman jira tunda ba ita za ta je da neman miji ba ko? Yanzu yaro in ya gama jami'a NYSC sai aka ci sa aka ɗauke shi aiki, wani kamfani ya ba shi aiki ko wata ma'aikata, ko ya samu wani harkar kwadago, ko kila zane-zane yake wani kamfani ya ce zo ka yi mana, ya samu harkar yi, me zai fara yi? Ya zuwa neman mata. Ita ma mace in an sake ta haka za ta je zuwa neman miji? Sai dai ta jira har ran da Allah ya kawo. To a wannan lokacin na jira da me za ta rayu? Sai Allah ce walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Ajiyar da su daɗi gwargwadon iko. Nan gaba kaɗan za mu ji wata ƙa'ida da Allah ta'ala ke cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wanda aka bashi yalwa ya bayar da ni'ima da yalwar da aka bashi. Da aka mafi ƙaranci ga babban mutum in ya saki mace ya bata gida, ya bata abin hawa, ya bata jari. Ina nufin babba sosai. Mafi ƙaranci ga talaka shine ya bata abin da aƙalla zai biya mata haya wata 3, ya bata abincin wata guda. In ya so ya zanta da ɗan kwanci hankali na wani lokaci kafin ta fita ta ga daɗa Fiya wata za ta talla, ko ƙosai za ta toyawa, ko ga aiki za ta yi gidan wani, ko dai ya za a yi ta ci abinci. Amma ba mace alheri in an sake ta, wannan Allah ce haƙƙan tilas ne, amma fa'alar muttaqi daga masu tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah ya ɗauka in ya saki mata, to wajibi ne mata wannan. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ku shaidar da masu adalci biyu a cikin ku game da me? Game da saki ko game da dawowa? Saki baya buƙatar shaida bisa ga mafi rinjayen zance. Yan shi'a ɗaya suka ce a'a, saki sai da shaida. In ka sake ta daga kai sai ta bai saku ba. Ko takarda ka bata in bata je ta yaɗa ta ba, in ta kece ta saki bai ba. Yanzu an samu wani ɗan shi'a a ƙasar Ghana ya ce ba haka ba, kwai saki ba da larabci ba ma saki bai ba. Yana da magabaci. Kusan Ibn al-Mutahhir al-Hilli wani gogaggen ɗan shi'a ne aka zama da Ibn Taymiyyah. Shine Minhajul Karama, wanda Ibn Taymiyyah ke cewa Minhajul Nadama. Kuma don ya maida masa martani ne yayi Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Ibn al-Mutahhir wata dama ya samu, sarki mai ci ya saki amaryarsa wadda yake tsananin su a cikin fushi, kuma saki na ƙarshe, saki na uku. Yadda yana da na sani. Tun yana binciken malamai ɗaiɗaikuwa ya fara kiran kwamitocin malamai, a kira group ɗin malaman gari kaza, ina malaman hadisi, ina malaman duk wanda ka ce Allah ya taimake ka sai ta aure wani. Yanzu ni mai girma ni zan jira da gwalgwalon wani. To ana haka sai wani bafa da ya ce da ka kira malamin shi a can ba. Sai ta faɗi ga sassa. Sai ce ranka lokacin da ka sake ta wa ka kafa shaida? Ya ce ban shaidi ko bace. To ai sakin ma bai yi ba da. Yana sai ka buɗe masa ƙofar fada. Ya samu yadda yake so. To nan Allah ta'ala na maganar raj'a ne. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Ku riƙe su tsakanin da Allah, sai ce wa ashhadu zawai adlin minkum. In ku riƙe su ku shaidar da masu adalci guda biyu a cikin. Don haka lokacin da miji yake son yayi baiko ko yayi kome, yayi komen matarsa, to an sunnanta masa, an shar'anta masa ya biɗi mazaje biyu adalai ya faɗa musu. Wannan ta sha faruwa. Tana gidan ubanta an sake ta. Na san wadda sai da ta shekara 8 har da ƙari. Sai da za ta yi aure, amma ɗaura auren sai mijinta da ce wallahi ya mayar da ita. Wa ashedunka sai ce gwaggonta. To sai aka yi me? Da ka mai da ita sai ka yi me? Ka kawo mata abinci da abin sha, ka nemi a mayar da ita gidanka, wai ya shaidar da gwaggonta. Shi yasa sai Allah ce zawai adlin minku. Gwaggonta zawai adlin ce? Dole sai ka nemi mazaje biyu adilai ka sanar da su cewa to fa wance na mai da ita. Don haka ko babanta ya ɗauke ta sun tafi umra bai sai ya kashe wayoyi, ko sun tafi Ingila, to fa ku shaida fa matata ce don na mai da ita. To in dai an samu shaidu shikenan ta tabbata, ko kotu ka je ta yi wani aure ana shirin walwale shi. Sai Allah ce wa qimu shahadata lillah, ku kuma masu ba da shaida ku tsaye da shaida don Allah. Don haka kar ka sa son zuciya, daman kana son kai ma abokinka ya aure ta. Haka sai kai shaida, sai a faɗa maka ce mai da ta ka ɓoye shaidar ka ce ni ban sani, ni ban ba san an yi ba, ko kuma ta ƙila ma kai ke so. Kusa wani bai sani ba inda zai kai ƙara, to nan da makasarsa bai sani ba. Tabaraka wa ta'ala ce zalikum yu'azu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan bayanan da suka gabata da su ne Allah yake wa'azi ga duk mai imani da Allah da ranar lahira. Wallahi jama'a, sha'anin aure babba ne. Ka ji tun da aka fara maganar menene muke? Maganar saki ne da dokokinsa. Sai Allah ya ce to wannan wa'azin da Allah ke yi kenan, amma ga wanda ya imani da Allah da ranar lahira. Amma yanzu in wani ya zo hannun bari yana huɗu ba yana wa'azi akan saki, sai wani ce shi yanzu duk bai ga abin da zai mana wa'azi ba sai akan saki.
Ga Falasɗinu can tana ci da wuta, ga Nijar can an rufe boda, ga kowace matsala da gurbinta. Kuma Allah akan komai yana wa'azi, kamar yadda akan komai yana buga misali, har sai da ya bada misali da ƙuda, ya bada misali da sauro. Mai ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin nauyin yayi wa'azi ko ya buga misali ko da ta kama yayi maganar sauro ne. Saboda karka ce ga wata matsala ta addini da ba ta da girma, ga ta nan tana da girma da ita Allah ke wa'azi. Kuma sai Allah ya rufe da cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai masa mafita. Kaga kenan duk wanda kaga ya rasa mafita ga harkar aurensa, bai ji tsoron Allah bane cikin lamarinsa. To kuma wannan sai ta zama ka'ida, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In dai ka ji tsoron Allah, to labudda alƙawarin Allah ne sai ya samu maka mafita. Ba haka wallahi matsalolin da muke fama da su a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu tuna wannan aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Muna samun mafita, amma sai mun ji tsoron Allah. Muna zargin shugabanni da zalunci, mu muna zalunci. Muna zargin su da sata, mu muna sata. Muna zargin su da ƙarya, mu muna ƙarya. Muna zargin su da saba alƙawari, mu muna saba alƙawari. Yau duk wanda ka sani a Najeriya nan, illa man rahima rabbuk, sai kalila wanda Allah ya marhama, kowa kabba amana sai ya yaudara. Ya za a yi mu samu shugabanni adalai? Haka ko mai gaskiya ya dawo zai ruɗe rashin gaskiya, ko kuma ya sa ido ana rashin gaskiya ta tiriliyoyi. Jama'a, an wuce biliyoyi fa, ta tiriliyoyi ake yi. Wani wurin kuma a yi forging signatures sa, kuma ji a yi ta yi. Banda cewa za a samu masa mafita, sai Allah ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Don haka daga cikin manya-manyan hanyoyin samun arziki shine ka ji tsoron Allah, ka yi abin da Allah yake so a kowane yanayi. Don kai haka sai ka ga arziki, ƙofa arziki ta buɗe, saboda alƙawarin Allah ne. Kuma ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda shi ko ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Amma wanda ya ɗauka cewa akwai wani mai yi ba Allah ba, to wallahi ya shiga uku. Ni da ban kun ga nan matsala ta take, saboda ni da ban da kowa sai Allah. Ni haka nake, ban da kowa sai Allah. To inda duk kace kana da wani ba Allah ba, to wannan da ka dogara gare shi ka jingina ga darni rubabbe. Nan take gara za ta cinye shi, ya faɗi, kai ma ka faɗi tare da shi. Da haka majingini na ƙwarai shine Allah. Ilaika afirru minka wa aina illa ilaika yafirru minka almustajiru. Haka bula ta ya ce, yace ilaika afirru, in na gudu wurin ka zani, minka in na yi gudun ka can wurin ka ne. Wa aina, ina wurin zuwa, illa ilaika, in ba wurin ka ba, yafirru minka almustajiru, mai neman agaji ina zai tsere ma in ba wurin ka yi ba? Allah ɗaya haka nan. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ko dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Shi yasa da yawa zaka iske an yi tsaye, wallahi wani bai samu, wallahi wani ba zai kai ba, sai kuma Allah ya ce sai ya kai, kuma ba yadda zaka yi. Inna Allah balighu amri, Allah mai isar da al'amarinsa ne inda yake so, ko kowa ya ƙi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Kowane abu Allah ya sa mai lokaci, kowane abu Allah ya sa mai iyaka, kowane abu Allah ya sa mai gwargwado, kuma ya kai ga gwargwadon shi baya wucewa. Wanda Allah ta'ala ce kullu shay'in indahu bi miqdar, komi na da ma'auni a gurin Allah. A wata yare ce wa anzala minas sama'i ma'an bi qadarin, daga sama muke saukar da ruwa aunannu. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da Allah ya saukar da arziki mai ɗimbin yawa, mutane da yawa za su halaka. Amma Allah yana saukar da shi ne daidai da ya ga dama, kuma da gwargwadon abin da ake bukata. A wata ya ce ayar Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin mutuwa yayi, Ba a rage sakan, ba a ƙara sakan. Kenan komi na da haddi wurin Allah. Yau nawa ga watan Ramadan? Ashe mun kusa gamawa. Ba mun fara ba? To Allah ya samu wannan wata iyaka. Iyakarsa kwana 29 ko? Baka da mun kai wannan saura 29 ko da 8. Ko ba haka ba? To Allah ka sa muna cikin masu kai ƙarshen wannan wata cikin ƙoshin lafiya da karsashi da kuzari. Wani bawan Allah ya mubadara mai albarka, mai ma'ana, mai amfani. Kawo mu ga abin da ya kawo. Abakar agaji, ka san bagobiri ne, sai a hankali. Ka fara karin kumallo ku? Kun ga abin da wannan bawan Allah ya kawo. Yadi 10 ne na shadda mai kyan gaske. Yace a ba marayu Allah. Me yake so ya ce mana? Cewa mu tuno da marayu ko? To bari in gani, Allah ka sa ina da abin da zan fara bayarwa. Ya kosa don dai ga su. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. To wannan ta ɗinkin wanda Allah ya ci suwa wannan ce. Eh, amma ba shi iyakar ta gudunmawa bayan Allah ya so. Amma dai jama'a, kowa ya iyakar ikonsa. Allahu akbar. Ga wasu daga na'ibi liman na biyu na wannan masallaci. Ina sauran limamai? Sai to wanga ɗan kasuwa na kuma mahaukacin gwamnati wai. Allahu akbar. Gashi nan jama'a suna ta kawo. Kai, bari mu aje sunan wurin ga don taruwa za su. A fara daga yau jama'a, maimakon sai mun kai 10 ga wata mu ta kame kame, mu faffara, kowa ya fidda abin da ke aljihunsa, a bulla shi kwagiri. Kai nan ba kwagiri ko? Haka muka ce ma alhazai muna so idan sadaka, a bulla shi kwagiri. Ga wasu, alhamdulillah. Ka gani ko? Marayu kun fara samun gata. Kun san akwai masu gata nan kusa da mu, amma su sarkin musulmi ya ce mu barce musu marayu, a ce musu 'ya'yan jarma, don su ba su buƙatar irin wannan tallafin da kuka ga muna yi. Kwanakin baya bitin muka yi, muka ce a je ma'aikata kaza a Abuja, a je ma'aikata kaza, a samo mu marayun nan kaza. Jarma ya ce ba a buƙata. Muka ce shikenan, ci gaba da aiki, Allah ya karɓa. Ga sunan fa ana ta kawo, kun gani ko? Wannan shine abin da wannan 10 ɗin ka bar su na ɗinki ne. Lokacin da Asharawa suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi kalli irin halin da suke ciki, abin ya bashi tausayi, sai ya shiga cikin gida ya fito, ba abin da zai bayar, shi ma bayar da shi. Sai ya tashi hawa minbari ya ce: tasaddaqa rajulun bi dinari, bi dirhami, min sa'i tamri, min sa'i burri, min sa'i sha'iri. Ya ce walau bi shiqqi tamra, ko wanda adda rabin dabino ya kawo. Don haka ga 50 nan yanzu ita karama ko? Allah ka agaje mu. Kun ga 50 ɗin ga? Wallahi da ita ne fasfo na farko na fita Najeriya. 50 ga tana. Nawa yake zuwa Alhaji Aminu? 60,000. 60,000. Da naira 50 ga tana, naira 50. Da ita ne fasfo. Yau naira naira na guga naira naira 60,000. Official. Eh? Ko in gyara ne haya kai 100? Eh, in gyara ne ma santi Abuja haka da 100 da wani abu. Nawa kai shi? 150. To, Allah ya kiyaye. Allah ya sauwaka. Don wa nan za mu dakata, mun gode ma Allah da ya gwada mana farko wannan wata, Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya. Ban san ko akwai shirin buɗin baki a wannan masallaci ba, saboda ba mu yi magana da masu yi ba. Masha Allah. An nuna ya kyauta. Amma dai a masallacin Masjidur Rahman wayanda suke iya raka mu a can, to insha Allah za mu fara a yau. Allah ya mana jagora. Akwai buɗin baki a nan ko? Ka tabbata liman bai sani ba. Liman, kana na sani za a yi buɗin baki a nan? Shi wani baba. Ina muƙaddami? Muƙaddami, akwai buɗin baki? To akwai buɗin baki jama'a. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. A kuɗi kan baka san iyakar su ba, 50,000 da ga hannunka kenan. Amma ga sunan kan teburi na da yawa. Gobe dai za mu sanar ko za mu ci gaba insha Allah.